Da aka sanar an ce ni ma zan yi ta'aliki, to amma bai bar mun wajen ta'alikin ba. Abu biyu ya rage kaɗai zan yi. Na ɗaya, zan dunkule na cure bayanan da ya cikin 'yan kalmomi kaɗan. Na biyu, akwai jan hankali da zan yi dangane da wajibi na ni da kai a matsayin mu na musulmi, menene abin da ya kamata mu yi akan wannan matsala. Hakika wannan muhadara da dokta ya gabatar ta taɓa ɓangarori manya-manya guda huɗu. Ɓangare na farko, asali da tarihi. Wai sanin asali mai sa kare ya ci alli. Na biyu, sabuwar daular Isra'ila da aka yi shuka ta a wani waje, aka ciro ta, aka zo aka dasa, don dashe ce, ba a wajen ta tsiro ba. Na uku, gwagwarmayar Hamas, wanda ita ce ta kai harin da ya janyo waɗannan maganganun da ake ta yi a 'yan kwanakin nan. Sai kuma na huɗu, harin ranar 7 ga watan 10, watan Oktoba 2023, wanda tun daga kansa ake ta fama da waɗannan abubuwan da abubuwan da suka biyo baya. Hakika ta fuskar tarihi da asali, dokta ya mana bayanin cewa ba fa 'yan wajen ba ne. Ba fa 'yan wajen ba ne tun asali. Wanda suke ikirarin cewa kakansu ne, to fa shi ma fa kakan Larabawa ne. Wanda suka ce kakansu ne wane ne? Annabi Ibrahim. To shi ma fa daga Iraki ya taho, Ardu Furat. Daga can ya taho, kuma Qur'ani ya ba mu labari. Ko ba haka ba? Kissarsa da abin da ya faru na sassare gumaka, faj'alahum juzazan illa kabiran lahum la'allahum ilayhi yarji'un. Qalu man fa'ala hadha bi alihatina innahu lamina adh-dhalimina. Aka ce a kirawo shi, wane ne wannan? Sami'na fatan yadhkuruhum yuqalu lahu Ibrahim. Fatu bihi ala ayunin nasi la'allahum yashhadun. Anta fa'alta hadha bi alihatina ya Ibrahim? Ce a bal fa'alahu kabiruhum hadha. Fas'aluhum in kanu yantiquna. Basu iya yi ba, ƙarshe ya kure su. Da ya musu ya kure su suka faɗi, suka ce harriquhu wansuru alihatakum in kuntum fa'ilina. Ƙarshe Allah subhanahu wata'ala ya tseratar da shi, kulna ya naru kuni bardan wa salaman ala Ibrahim. Ƙarshe Allah subhanahu wata'ala ya ce wa najjaynahu ila al-ardi allati barakna fiha lil alamina. Shi kansa Annabi Ibrahim din, a yadda suke faɗa koda ya cewa shine a wajen, to ai ba shi kaɗai ba ne, Larabawan su ma kakansu ne. To kuma shi ma zuwa yi. Daga nan kuma da suka zauna ɗin, ai sun bar wajen. Ƙur'ani ya ba mu labarin zaman da Annabi Ibrahim ɗin ya yi da ziyararsa zuwa ƙasar Misira da dawowarsa ƙasar Hijaz da kuma yadda ya ƙara dawowa ƙasar Falasɗin da kuma asalin tarihinsu ta fuskar kakan nasu da suke nasabta kansu zuwa gare shi ne wa Isra'il ko? Ma kana wa ma unzila ala Isra'il shine kullu ta'ami kana hillan li bani Isra'ila illa ma harrama Isra'ilu. To shi karan kansa ai ba a nan ya ƙarasa ba, daga baya ya yi hijira zuwa ina? Zuwa Misira. Watuni bi ahlikum ajma'ina. Ko daga nan suka taso suka Fir'auna ya fafake su daga ƙasar Misira, Allah subhanahu wata'ala ya tsiratar da su. Qala rabbi, qala inna ma'iya rabbi sayahdin. Wa auhayna ila Musa an idrib bi asaka al-bahra fanfalaqa fakana kullu firqin ka-tawdil azim wa azlafna thumma al-akharin wa anjayna Musa wa qaumahu ajma'in. Allah subhanahu wata'ala ya tsirar da su. Daga nan suka shiga rububi na ɗimuwa bayan sun nemi bauta wa ɗan taure, ɗan maraƙi ta hanyar Samiri. Ƙarshe dai Ubangiji subhanahu wata'ala ya ba mu labari da aka ce su shiga suka ƙi, udkhulul ardal muqaddasata allati kataba Allahu lakum wala tartaddu ala adbarikum fatanqalibu khasirin. Suka ce inna fiha qauman jabbarina. Suka ce lan nadkhulaha hatta yakhruju minha. Suka ce idhhab anta wa rabbuka faqatila inna hahuna qa'iduna. Daga nan aka ce yatihuna fil ardi, suka shekara 40. Ƙarshe dai ba su samu sun shiga ba sai a hannun Yusha ibn Nun. Daga baya Allah subhanahu wata'ala ya makana daula a hannun ɗaya daga cikin zuri'ar da yake cikin zuri'ar Bani Isra'il, Annabi Dawud, da kuma wa waritha Sulaimanu Dawud. Daga nan tarihinsu ya riga ya ƙare. Tun daga wannan lokacin suka watsu a duniya. Hatta lokacin da aka aiko Annabi sallallahu alaihi wasallam, ai ya samu burbushinsu a ina? A Madina. An samu burbushinsu a Madina, su ne suka watsu. Hitler shi ma Shi Hitler shi ma da musulmi ne sai mu ce Allah saka masa da alkhairi. Yayi fata-fata da su, yace kuma in dai wannan halittun in dai suna nan a doron ƙasa, ba za a zauna lafiya ba. Shekara kusan 80 da wani abu ya faɗi wannan maganar, yanzu duniya gashi nan tana gani. Wannan dai shine takaitaccen tarihi na farko. Kun ga yadda suka kasance suka wasu. Sai sabuwar daular Isra'ila da aka tsinto ta, inda ta ɗan fito kaɗan-kaɗan a duniya daban-daban, aka zo aka dasa ta a wannan yanki na ƙasashen Larabawa, wacce jinsi ne baƙo a wannan wajen. Yaushe wannan ya faro? Ya faro tun daga declaration na Arthur Balfour a watan Oktoba na shekarar 1917, lokacin da wani foreign secretary na Birtaniya ya yi alkawari bayan an kammala yaƙin duniya na farko cewa zai samarwa Yahudawa wajen zama inda za su zauna na dindindin. An yi suggesting wurare da yawa, har nan Afirka ma an yi siting wani ɓangare na su Angola ko Eritrea. An yi siting Argentina, an yi siting wani waje a area su Ukraine. Amma ƙarshe, saboda cimma wata manufa, aka kawo wani baƙon jinsi aka dasa shi a tsakiyar daulolin musulmai. Aka zo aka yi da shanta ta tsuro, da ta tsuro 'yar ƙanƙanuwa, lokacin da ta fara sai ta fito a matsayin fara. Da ni zan yi designing ɗin wannan map ɗin, zan yi ta ja, zan yi ta ja don kusa gane ganewa. Waje fari tas ko kore shar, sai aka zo aka ɗiga wani jan abu a ciki. Yanzu wannan jan gaba ɗaya ya mamaye. Tun daga lokacin da aka fara ta a watan May 1948 da aka kafa daular Isra'ila, tun daga wannan lokacin faɗaɗa take, tana ƙara faɗaɗa kamar wata balan-balan ko kuma balon ta hurawar yara. Har yau ba ta da boda, kullum a ƙaruwa take. Kullum idan ta samu dama sai ƙara faɗaɗa wannan nufus ɗin nata take. Wannan shine ɓangare na biyu na abin da yake da alaƙa da muhadaran ta kusa. Ɓangare na uku shine ita kanta ƙungiyar Hamas, wacce take abbreviation ne, ka iya ce masa kurman baki. Hamas a karan kansa ba shi da ma'ana, kurman baki ne. Malaman zaure suka ce kurman baki karatun Allah. Sun fassara Allahu a'lamu bi muradihi bidhalika. In aka ce kaf ya ain sad, sai su ce me? Allahu a'lamu bi muradihi bidhalika. To sai su ce kurman baki karatun Allah. To Hamas a karan kanta ba ta da ma'ana. Menene fassarar Hamas? Shine al-harakatul muqawama al-islamiyya. Wannan suna ne mai kyau wanda ta faru ne sakamakon an kafa ta a shekarar 1987, in ba na manta ba, an kafa ta a shekarar 1987 bayan cutarwa da azabtarwa da Yahudawa suke yi wa Larabawa da suke zaune. Sun gane abin kawai kullun yi ake ana ci gaba. To in fa ba a ɗaga musu yatsa an nuna ba, to fa ba zai yiwu ba. To suka fara da dutse, suka kai matsayin da suka dinga harba manya-manyan makamai na rokoki, sophisticated weapons, irin wanda suke ji da su, kuma su suke kera kayansu da hanyoyi na tsare-tsare na yadda suke gudanar da yaƙinsu. Sun ɗauki headquarters su a matsayin Gaza, duk da yake ba iya Gaza kaɗai Hamas take da shi ba. An samu matsaloli tsakankanin Larabawa ko musulmin da suke rayuwa a ƙasar Isra'ila ko kuma a Isra'ila, don har yanzu, sorry, a ƙasar Palestine. Har yanzu ita Palestine ba a yadda cewa ƙasa ba ce, sai dai ka ji an ce shugaban Palestinawa. Ko lokacin da aka zo aka yi yarjejeniya da su ɓangaren 'yan liberal, wanda aka ci ƙoƙarin raba alaƙar cewa wannan matsalar a daina maganar musulunci, a ɗauki Larabawa, ta zama ethnic war ne ba religious ba. In ethnic ne, to an raba yanzu iyakacinsu da Larabawa ne. Ni da kai idan muka shiga tsallake muka yi tsallan baɗaki cikin abin da bai shafe mu ba. To amma a haƙiƙanin abin da yake faruwa, matsala ce ta aƙida, ta addini. Ƙarƙashin wannan su Yasir Arafat suka karɓa, suka ci gaba da tafiya. Sai su Hamas suka fuskanci wannan tafiyar fa aka ci gaba da yi fa ba ranar ƙarewa. Kawai yaudara za a dinga yi, ana cewa za a yi tebur, a je Sharm el-Sheikh a zauna, a sha shayi, a ci gacaccen ɗan taure, a watsi, shikenan magana ta ƙare. Suka ce to ba zai yiwu ba, dole sai an ɗauki mataki. Daga nan suka fara muƙawama ƙarƙashin bataliyar su ta yaƙi wacce ake cewa Ƙasaimu Izzuddin Qassam, wanda ita shine military wing na Hamas. Kuma tun lokacin sun kasance suna ƙoƙarin kare kansu. Wannan abin da suke yi shine haƙiƙanin kare kai, kuma shine jihadu daf'i.
Jihadu dafi'i, yaƙi ne don kare kai. Udhina lil ladina yuqataluna bi annahum zulimu wa inna Allaha ala nasrihim laqadir. Alladhina ukhriju min diyarihim bighairi haqqin illa an yaqulu rabbuna Allah. So daga nan suka ci gaba da yin abubuwan da suke yi har zuwa wannan lokaci na 7 ga watan 10, watan Oktoba 2027 da 23, wanda a sanadiyarsa ne ake wannan takaddamar da ta faru, wanda da dama daga cikin masu bibiyan abubuwan da suke faruwa suna bayyana cewa nasara musulunci yake samu. Su a wajen 'yan Hamas, wannan kashewar da kuke ganin ana yi, su a ganinsu nasara suke samu, saboda duk wanda ake kashewar ƙananan yara ne, wanda wannan ya ci karo da dukkanin wasu international war laws ko kuma humanitarian laws. Sun haramta a kashe ƙaramin yaro ko a kashe mata ko a kashe tsofaffi. Mafi yawan waɗanda ake karanta kashewa waɗannan ne. Wannan abin da aka yi ya ƙara exposing munafurcin manya-manyan ƙasashen duniya, musamman ƙasar Amerika, musamman ƙasar Amerika da kuma ƙasar Burtaniya. Munafurcinsu ya fito fili, kuma musulunci ya ci nasara akan a cikin wannan al'amarin, domin suna fuskantar tirjiya ta cikin gida. Domin wannan matsalar, ko yau aka yi zaɓe na Firaministan Burtaniya, ba zai kai labari ba saboda goyon bayan Isra'ila da yake yi. Ko yau aka yi zaɓe a Amerika, da wahala Joe Biden ya kai labari saboda goyon bayan da yake bawa Isra'ila. Shi yasa baya-bayan nan kuke ganin suna ɗan ƙoƙarin ɗan canjawa saboda zaɓe yana karatowa. Yadda mu ake yaudarar mu da shinkafa da taliya, su ma akwai yanayin yadda suke yaudarar nasu mutanen. Ina fata ana ganewa. Don haka wannan munafurcin ya bayyana. Daga cikin nasarorin da aka samu shine akwai haɗuwar kan, symbolic haɗuwar kan ƙasashen musulmi. Kusan kalimar ƙasashen musulmi ta haɗu a wannan karan partially, I can call it partially, da ɗan ƙanƙani ta ɗan lokaci wajen Allah wadai da wannan ɗin. Domin daga cikin babban makamin da suka yi amfani da shi wajen cin nasara shine raba kan ƙasashen musulmi. Wannan tana gaba da wannan, wannan tana gaba da wannan, wannan tana gaba da wannan, based on ka'idar divide and rule. Da suka tarwatsa kansu, ga su su ne bakon jinsi, amma wannan ya kewayo yi mu'amala da wannan, ta je ta haɗa, ta kulla wannan munafurcin, ta haɗa wancan munafurcin, duka tana gwara kan ƙasashen musulmi, saboda in suka haɗu kalmar su ta zama waje ɗaya, to fa shikenan magana ta ƙare. Dama rabuwan kan aka samu shine aka samu wannan matsalar. Wala tanaza'u fatafshalu wa tadhhabu rihukum. Wannan rarrabuwar da aka samu, ƙasashen musulmi suka zama duwailat, musamman tun bayan da Turawan mulkin mallaka suka shigo, suka kacancana, kowa ya ɗauki nasa. Portugal ta ɗauki tata, Italy ta ɗauki tata, Faransa ta ɗauki nata, ita ma ƙasar Ingila ta ɗauki nata. To sai ya zama babu wata kalima guda ɗaya da za su iya yi. Babban attention abin da suka aikata 1924 shine kifar da daular Usmaniya, wace ita ce sauti guda ɗaya na musulmi a duniya. Da akwai khalifa guda ɗaya wanda in ya ce a yi za a yi. Isra'ilan wa? Isra'ilan wa? Duka nawa suke? Duka nawa suke? Gaba ɗaya daular Isra'ila, in ka ɗauko ta, ka ɗauko square meter ta a cikin jihar Yobe, in aka sa ta, sai an samu rara da yawa. Wanda wata 'yar fiffikiyar jiha ce a cikin Najeriya, wace ɓangare ne na ƙasashen musulmi. Don haka a taƙaice wannan shine abin da doktor a lakcan dokta ta kunsa. Muna addu'a Allah ya saka masa da alkhairi. Ta'aliki na a wannan gaba, ta'aliki na a wannan gaba, menene wajibi na ni da kai da muka saurari wannan hali da suke ciki, da kuma muke ta jin labarin ana yi, an yi lugudan bama-bamai, Isra'ila ta harba rokoki, 'yan Hamas sun yi kaza, sun yi kaza? Akwai yaƙin cacar baki ko yaƙin sada kafafen yaɗa labarai da aka yaƙi musulmi a wannan gabar da ba mu sani ba, wanda wannan yana daga cikin abu mafi muhimmanci da muka ɗauka cewa wannan al'amarin bai shafe mu ba. Kawai da ka buɗe rediyo, kai so kake kaje ana maganar mai girma gwamna yayi kaza, shugaban ƙasa yayi kaza, an rage farashin kaza, dola ta tashi, kai wannan kawai ka damu da shi. Da an ce ai dakarun Isra'ila sun yi lugudan wuta a ariyar Khan Yunus inda take yankin Gaza, kawai sai ka kashe rediyonka ko kuma ka yi gaba kai scrolling, baka so ka gani saboda kana ganin ba business ɗinka bane. You are wrong. Wannan an yi nasara a kanka ne. Don haka wajibi na da kai na farko mu ɗauka cewa wannan al'amarin ‘yan uwanmu ake yi wa. Shu'ur ɗin nan da jin cewa kana da mas'uliya, Kana da responsibility, waɗannan ƴan uwanka ne, duk abin da ake kai feeling cewa ɗan uwanka ne musulmi. Kuma waɗanda suke yin wannan abun ba fa wai kawai don suna Larabawa suke musu ba, don suna musulmi ne. Kuma da za su samu dama a kanka, kai ma za su iya maka haka. Ya kamata mu fahimci wannan, da mu ake yi. Abu na biyu da ya wajaba shine mu ɗauka cewa waɗannan waɗanda ake yi wa banda da mu ake, to kuma ɓangare ne namu. Annabi sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda ya faɗa hadisi ingantacce, mathalul mu'minina fi tarahumihim wa tawadudihim ka mathalil jasadil wahid, idha ishtaka minhu udwun tada'a lahu sa'irul jasad bis-sahari wal humma. Wannan ɓangare ne, mu'minai duk inda suke kamar gini ne guda ɗaya. Da zaka taɓa ɓangaren wundan nan, wannan fila za ta iya taɓuwa. To haka jiki guda ɗaya ne a dunkule, idan aka taɓa idanka, kanka zai iya yin ciwo. To an taɓa Falasɗinawa, kai feeling cewa kai ake taɓawa. Abu na gaba da ya wajaba a yi musu shine taimaka musu. Ta ya za mu iya taimaka musu? Wannan yana da wahala a yanzu, a yanayin tsarin zamantakewar duniya da aka rarraba ɓangarori, aka sa iyakoki, nan ƙasarka ce, nan yankinka ne, nan Afirka ne, nan Asia ne. Tafiyar da za ka yi in ka fita ba zuwa za a yi a ƙafa ba. Jirgin da zai ɗauke ka, immigration ba bari za su yi ba sai da visa. In ka je ma ba za a bari ma ka shiga ƙasar ba. To kaga yanzu wannan ba zai iya yiwuwa ka je ka kai musu ɗauki ba. Amma ba don haka ba, da kana da damar da za ka yi, ina da damar da zan yi, wajibi ne mu je mu kai musu ɗauki. To amma wannan yanzu kasancewar shari'ar addinin Musulunci tana da faɗi, al'amru idza daqa tasa'a wa idza tasa'a daqa, la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. Ba za mu iya yin wannan ba. To me ya rage wajibi da za mu iya aikata musu? Wajibi ne idan muna da damar da za mu iya taimaka musu da wani abin da suke buƙata na rayuwa don su ci gaba da rayuwa, idan akwai hanyar da za a yi, za mu iya taimakawa. Mun ga yadda aka kafa gidauniyoyi ƙarƙashin manya-manyan maluma, na ga na Dr. Ahmad Gumi, na ga wanda Professor Mansur Yelwa shi ma, duk da sun haɗa daga baya. Ire-iren wannan idan ka ga yana yawo, ka gyara niyyarka don Allah, ka tura musu taimakon Allah subhanahu wataala zai baka lada. Abu na ƙarshe, na kusa da na ƙarshe da ya wajaba a kanmu shine mu yi ƙoƙari mu kiyayi kayan Isra'ila. Boycott, mu ƙaurace wa kayansu, mu ƙaurace wa duk wani abu da muka san cewa na Isra'ila ne, ka ɗauki madadinsa. Misali, akwai wani Omo ko? Na? To ga Coca-Cola a kusa. To ni dai ba zan sha Coca-Cola ba. Ga Coca-Cola, ko ba haka ba, da duk sauran product ɗin da suke nasu ne, suna nan suna yawo a social media, ka ba da gudunmawa. Kuna ganin kamar wannan ba shi da tasiri. Population ɗinmu su ba yawa ba ne da su, kuma suna daga cikin masu riƙe da tattalin arzikin duniya, manya-manyan kamfanoni nasu ne, da population ɗinmu suke amfani. Mu ƙyale nasu, mu ɗauki madadin wani. Dole ne sai ka sha Coca-Cola? Ka sha soɓo rodo mana. Algata ma ba shi kenan ba?
Kuma ka fi lafiya ma.
Ya ma kuma fi lafiya. Tare da wannan, akwai irin reporting da ake yi a social media, wanda wannan duka za mu iya yi. Irin hashtagging da ake yi, wannan abun duk inda ka ga wani abu yana yawo, a freeing Gaza ko a yi kaza ko a yi kaza, kai ma kai joining kai. Domin yana da tasiri sosai, yana sanya manya-manyan waɗannan kamfanonin, duk da suna da manyan hannun jari a ciki, su gane cewa fa to za su iya samun matsala. Wanda ba Bayahudan ba da ya samu matsala, gwara ya yi ƙoƙari ya ga an yi abin da ya kamata. Abu na ƙarshe da ya wajaba gani da kai shine yawaita addu'o'i a kansu. Mu dinga taimaka musu da addu'o'i akan Allah subhanahu wata'ala ya ba su nasara akan waɗannan maƙiya, ya kuma rugurguza waɗannan masu ƙoƙarin halaka su, ya kuma ba wa addinin Musulunci ɗaukaka, ya kare shi. Muna addu'a Allah subhanahu wata'ala ya saka wa malam da alkhairi. A yi haƙuri na ɗan tsawaita. Mai ta'aliki na gaba shine babban malamin mu Sheikh Khamis Ya'u Bello, wanda ya takanas ta Kano, kuma insha Allah za mu saurari ta'aliki daga wajensa. Akramakallah, bismillah.
To, a'udhu billahi samil alim minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu wa sallam ala nabiyil karim. Bayan haka, assalamu alaikum wa rahmatullah. A duba da yanayi na lokaci, ina ga insha Allah zan takaita. Da farko zan yi wa shi Dokta godiya akan wannan muhadara da yi.
Wanda gaskiya an daɗe ana shirya ta, rashi na lokacinsa ya sa sai yanzu aka yi. Na ji ya kai sau huɗu ko uku haka a yi tunanin za a yi a abin nan, musamman ma lokacin da ya zama ana cikin abin. Gaskiya Allah da ya sa aka yi ta a wannan lokaci, Allah ya saka masa da alheri. Duk wanda daga bulaguro nake kai tsaye, ban ma je gida ba. Idan da na je gida sai na tsaya na sha sokoro da kafin nan, ba mamaki kuma abin a fara ba ni. So gaskiya shauƙin abin yasa kawai sai na tura yaro na ce je ka da kayan, ni kuma wurin zo nan kai tsaye. So wala Allah ya saka da alheri. Abin da nake son taliki a kai, su da Yahudawa maƙiyanmu ne, Allah kuma shi ya san su fiye da kowa. Allah ya ce walan tarda ankal yahudu walan nasara hatta tattabi'a millatahum. Sannan wannan gwagwarmaya da ake tsakanin ƴan uwanmu Falastinawa, ahlus sunna. Muna ce ahlus sunna ne saboda shubuha da take yawo cewa waɗannan mutane ƴan shi'a ne, waɗannan mutane kaza ne. Babu ko ɗaya. Duk wanda yake mutaba'a da jin abin da waɗannan mutane suke, duk da abin da ake musu, wallahi zai gane cewa waɗannan sun fika tauhidi. Mutum za a kashe masa kowa da kowa sai ɗansa ko kuma shi kansa, amma ka dinga ji ba abin da yake faɗa sai hasbi Allahu wa ni'mal wakil. Sai ka rasa wace irin zuciya Allah ya ba su da aƙida mai ƙarfi. Gaskiya wato abin akwai tausayi sosai, wanda ya sa mutane da yawa suka musulunta. Ya irin mutane ana musu kaza amma suna alhamdulillah. Sannan zai wahala ka ji wata kalma wacce ko dai ka ce ta shirka ko ta wani abu tana fitowa a bakin su. Saboda wannan abin yana da cikin abin da waɗansu mutanen mu suka jartu da shi. Sai ka ga in ana magana akan Palestine, sai ga mutum yana zazzare ido, yana ta maganganu, ai su suka tsokano, su suka yi kaza. Bayani da ya gabata ya isa. Ba za a doke ka hana ka kuka ba. Ko kai ne yanzu misali, yanzu halin da ake ciki, tsadar shinkafa da wacece da wane ne, kun ga yadda muke ainihin surutai a Facebook da waye, ai ba ma addu'a kamar wannan. Inda muna addu'a da yanzu sai shinkafan ta sauko. Amma saboda mu din ga damuwar mu ne a can. Abin da yake son gaya mana cewa duk wanda bai damu da al'amarin musulmi ba, bai daga cikin su. Wannan shine magana. So abubuwa ne guda biyar na zakulo, malam dokta yayi bayanin waɗansu daga ciki, wanda me wajibin mu, tunda mun ji me Palestine, a ina ya samu asali, su waye a can din, su wa ake cuta. Shine abubuwa guda biyar, duba da abin da ya shafi wato at-takhazul, rashin taimako da ya zama ba a yi musu. Inda a ce wata ƙasa ce kafira ake taɓawa, ai da yanzu komai ya canza. To amma da yake ƙasa ce musulma, kun ga yadda aka yi shuru, hatta ƴan uwanka wanda suke alaƙa da kai ko suke maƙwabtaka da kai, gudunka suke. So wannan shine asalin al-kizlan. Yanzu ina neman taimakonka, ka gudu ka bar ni, ko ka zo ka miƙa ni ma ga maƙiya ka ce ku kashe shi. Wannan shine al-kizlan. Maza Allah kuma ya ce al-muslimu akhul muslim la yazlimuhu wala yahqiruhu wala yakhzuluhu. Mahallu shahid. So dan haka abin da ya zama wajibi akan mu na farko, dakta ya ambata, shine addu'a. Cikin abin da za mu iya mallaka, domin ita addu'a wato wani irin igiya ce ta kai tsaye zuwa ga mahalicci. Igiya ce kai tsaye kana yin ta, Allah zai ansa, musamman ma addu'an wanda aka zalunta. Mu dage da addu'a lailan wa naharan akan ƴan uwan Falastinawa, musamman mutanen Gaza. Wannan wajibi na farko kenan. Kuma in zaka yi addu'ar, yi ta domin Allah, yi ta da ikhlasi, kar ka yi ta haka sama sama. A yadda kake roƙon Allah kuɗi da warware al'amari da farashi ya sauka, in goro ne kana neman aure, Allah ya baka mata ta gari, Malam Zakariya. So don haka haka zaka dage kana ta addu'a cewa Allah tabaraka ta'ala wato ya kawo sauƙi akan waɗannan mutane. Wannan abu na farko kenan. Abu na biyu shine mala ya faɗa, al-jihad bil mal, mai amfani da dukiya, duk inda muka za a taimaka, a taimaka din. Abu na uku shine jihadi na ilimi. Jihadi na ilimi ya shafi malamai ne, wanda daga ciki shine mu yi bayanin gaskiya ga mutane akan cewa taimakon waɗannan mutane, mutanen Palestine, ba taimako ba ne wanda yake na taɗawu'i ko wanda za mu yi na gori na minna, taimako ne na wajibi. Yawa mu sa wannan cewa taimako ne na wajibi, ba na na ga dama ba ne, ba na sa kai ba ne, ba na nafila ba ne, domin Annabi nuna mana cewa lalle mu taimaki ƴan uwanmu. Unsur akaka zaliman aw mazluman. To gashi muna ganin zalunci amma ba ma taimakon ko ba a taimakon su. Daga ciki abin da yake bayanin masallacin Al-Aqsa, kamar da malam ya bayani, dole mutane kana attaching ɗinsu, kana linking ɗinsu da abin da yake yana da alaka da addinin su.
Masallacin Aqsa shine masallaci na biyu wanda aka gina. Sannan masallaci wanda ke shine alƙibla. Daga nan manzon Allah ya yi mi'raj zuwa sama har aka samu sallar da kake. Sannan gari ne na annabawa da manyan shehunan malamai na duniya. Duk a can suka yi, a Palestine suka rayu. Su Imamu Shafi'i duk mutanen can ne. Sannan da kuma nuna cewa a tatbi da lokacin za a yi bayani akan tatbi. Tatbi shine wato normalization. A mai da komai ya koma ya zama kawai ɗabi'atan. Abin da ya faru a baya ya zama shi kenan, ya zama babu komai. Tun 1977 kafin a haife ni shekara ɗaya aka so mu wannan abin, kun ga har yau ba a gama abin ba. Sai a zo a zauna kawai da malai faɗa, a zo a Sharm el-Sheikh, a je ina ne, a sha shayi, a ci nama, a tashi, shikenan ba a yi komai ba. Shi ba ka tsoratar da maki, wato sai ka zama, wato sai kai amfani da tsoratarwa. Kullum ana tsoratar da kai, kana koma baya, kana makalewa, a tsoratar da kai ka koma baya. Duk sanda ka tashi kuma ka ɗan yi kumburi, kai ma ka hau kan mutum, ka zare ido, kai gaba, sai kai mutum yana tsoron ka haka. Amma da kuma kai Allah sarki ka ba komai, mu yi haƙuri a koma baya. To haka za su yi ta yi. Allah ya ce wala yazaluna yuqatilunakum hatta yurdukum an dinikum in istata'u. Ka'idan su ne yayi haka, ba sa so, ɗabi'an su ne haka. Dan haka akwai jihadi na ilimi wanda shine kamar yadda malam ya ambata, wato ya gabatar a irin wannan waje, da kuma ainihin bayani na tarihi na gaskiya akan ita Palestine da kuma abin da ya shafi abin da su Yahudawan suke ambatawa na cewa su suke da ƙasa ko kuma ga abin da suke nema, 'yan ta'adda ne da waye, sai mu gane su waye 'yan ta'addan. Yanzu ya fito fili cewa su ne 'yan ta'adda. In da baka gane ba, yanzu zaka gane. Abu na gaba shine abin da ya shafi wato yanke musu ta ɓangaren tattalin arziki, wanda dokta shi ma ya bayani. Bayanin dakta ya wadatar. A daga cikin abubuwa ana ta faɗa ga kaza, ga kaza, ga kaza. Idan ya zama wato yin wannan abin zai sa mu fusata su, za mu yi shi. Wala yanaluna min aduwwin nailan, kafin wannan aya. Wala yawa yawa, masha Allah, yawa. So duk abin da za su sa su fusata, sun samu ghaiz, to ya kamata mu shi. Sannan kuma za mu karya tattalin arzikinsu. So da haka kamar da dakta ya faɗa, irin su Pepsi Cola layinsu ne, dai mutanen su ne, sa taimaka musu. Sai mu dawo ya zama waɗannan abubuwan da muke mu zo kuma mu taimaki namu. Shi ke da madadin mu sha Pepsi, ga Zoɓo Road International, ko ba haka ba, mu sha mu samu lafiya, zai zama ba mu samu abin da yake na gas ba ne ko wai, sannan wasu ababe wanda ba mu sani ta yi ma alade ne ko wani abu. Duk irin wannan kwaɗayi kwaɗayin duk mutum ya watsar da shi, musamman halin da ake ciki yanzu, rayuwa ta yi tsada, sai a dawo a koma waɗannan ababe. Hakan sai ya sa muna taimakon ainihin kamfaninnikanmu na gida, sannan muna haɓaka tattalin arzikinmu da kanmu da kanmu. Abu na ƙarshe shine abu ne mafi muhimmanci, shine cewa mu kyautata tarbiyya, musamman ma ga matasanmu, ga ƴaƴayenmu, mu ɗaura su akan adalci da abin da addinin Islam ya zo da shi. Sannan kuma mu zanto mu sanya wa mutanenmu ko al'ummanmu kishi da taimako da san ƴan uwanmu musulmi. Wannan in muka tada yara akan wannan, to ƴaƴanmu sai zama wato ana fatan wanda za su zo nan gaba ba za su zama su ma yaran Yahudawa ba. Domin su Yahudawa kullum abin da suke suna amfani da waɗanda suke tasowa, a kawo wani jaraba a liƙa wa mutane, daga nan kuma sai ka ga abin yaro ya zama yana tare da kai, amma kuma ba Yahude ne, yana tunanin irin nasu, ai gazul fikri irin nasu. So wannan yana daga cikin abubuwan da yake wajibi a kanmu, musamman ma a irin yanayi da muke ciki. Kuma duk abin da yake sako ne a dinga isarwa, kamar yadda dakta ya faɗa. Mun je wani taro akan UNICEF suka gayyace mu a wani gari. So a cikin abin da bayan an gama sai ku ce to ga sako, tunda dai su masu kula da yara ne na duniya, ga abin da yake faruwa akan yara ƙanana a Palestine. Da Allah su gaya mana cewa waɗannan limamai da aka gayyata, to ga saƙonsu, kuma bayan wannan abin da suka gaya mana mun zo mu magana akan ciwon ido ko mashako ne mashako, to wannan mun je za a je a yi bayani, amma a gaya musu kuma cewa a gaya ga yara can ba ma mashako ba, ana jefa musu ainihin bom da bai halatta a yi amfani da shi ba ƙasa da ƙasa ko a duniyan ce ma, amma da su ake kashe su, ya kamata a ɗau mataki a kai. Za ka ta wannan ai abin ka san kaza kaza, abin ba zai iya zuwa bun su asalin magani suke bayarwa da waye waye. Alaman da cewa irin waɗannan abubuwan idan ba mu sa a zuciyarmu ba, saƙon ma ba zai isa ba. So don haka akwai buƙata irin waɗannan mu dinga sanin cewa su waye Yahudawa, sannan me ajandan su, sannan waɗannan ƴan uwanmu ne, kuma ɗan uwanka musulmi ɗan uwanka ne manzo Allah ya faɗa, sannan kuma wajibi ne mu taimake su da addu'a irin hali da muke ciki. Fatan mu Allah ta'ala ya saka shi dakta akan wannan lecture da ya bayar, kuma mun amfana da ita ƙwarai da gaske domin layin shi ne.
Muna fata kuma ba za ta zama ita ce ta farko ba. Insha Allahu zai zama akai akai dai abin da ya shafi karanta abubuwa, ya zama ana wayar da kan mutane, da haka ne zai zama al'umma sun fahimci ina aka dosa. Sannan kuma rayuwa ba ta yiwuwa sai da ilimi da bincike. Wani abubuwan bincike ya gano, ba kuma abu ne duk kowane abin da ya faɗa yana da dalili a kai. So don haka ba magana ba ne na ainihin social media ko wani abu, wannan magana ce ta gaskiya ta hakika. Fatan mu Allah ta'ala ya ƙara masa albarka, ya kuma albarkaci karatunsa, ya kuma sa mu gama da duniya lafiya, ya tarwatsa wancan Yahudawa, ya taimaki yan musulmai. Wa akhiru da'awana alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum.
Khairi Sheikh Khamis Ya'u Bello. A kusan duba da yanayi na lokaci, idan akwai tambayoyi za mu iya ɗaukar guda biyu insha Allah, ɗaya daga dattijo, ɗaya daga matashi. In kuma babu, sai mu yi godiya, mu yi addu'a, mu tashi. Na'am. To bismillah, dattijo ne ko matashi? To dattijon matashi, bismillah. Bismillah. Wa alaikum salam. Na'am. A yi addu'a. To Allah ya saka da alkhairi. Insha Allah dokta ya ji kuma zai amsa. Sai ta matashi. Ina ga wannan dattijan matashi ne ko? Eh, dattijo ne. Eh, yanzu sai ta matashi. To bismillah. Bismillah. Wa alaikum salam. Amin. Na'am. Da fatan zai zama a taƙaice duba da yanayin lokaci. Dokta. Na'am. To Allah ya saka da alkhairi. Insha Allah waɗannan tambayoyi da muka ɗauka, a yi haƙuri masu sauran tambayoyi duba da yanayin lokaci. Matasa matasa marasa hula, doktan matashi ya wakilce ku. Dattawa dattawa masu hula har da rawani, dattijan matashi shi dattijan gaske ba matashi ba. Dattijan matasa ya wakilce su. Mai tambayar farko akan addu'a, mai tambaya na biyu za a yi amfani da ilimi wajen wayarwa da al'umma kai akan wannan matsala. Allah ya saka da alkhairi. Za mu saurari amsa daga wajen dokta insha Allah.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ita addu'a kamar yadda muka sani ita ce makamin mumini, kuma babban abin da mumini ya mallaka wanda shine makaminsa na farko kuma shine makaminsa na ƙarshe ita ce addu'a. Amma kafin mutum ya sa ransa cewa zai yi addu'a, sai ya san me yake faruwa. Rashin sanin abin da yake faruwa shi yasa zaka ga mutum bai ma damu ba. Abu na farko, mu sa a ranmu cewa wannan abin namu ne, musulmai ƴan uwanmu ake taɓawa, saboda haka ya shafe mu. Kuma duk sanda aka taɓa musulmi ɗan uwanka, in akwai ɗoki da zaka iya kaiwa, to dole ka ba da wannan ɗokin, ko da kuwa na addu'a ne. Mutum ya sa wa kansa lokaci, misali kowace rana za ka yi musu addu'a. Idan ka saka a ranka, insha Allah ba za ka manta ba. Dangane da maganan tambayan Dr. Jamil, sani na tarihi yana daga cikin abin da Yahudawa suka yi iya ƙoƙari suka raba mu da shi. Sun yi iya ƙoƙari su raba mu da ilimin tarihi. Na taɓa tambaya da muka je wani conference a nan Najeriya. Wani bature ya zo ya yi presenting paper akan daular Sokoto. Wani ya yi presenting akan daular Borno. 'Yan Sokoto da 'yan Borno da suke gurin su ne labarin farko ma daga bakin wayannan turawan suke ji, kuma su ne suke zaune a garuruwan. Yanzu kun lura a syllabus na makarantunmu ma ana ta tangarɗa, yau a cire tarihi, history, gobe a mayar da shi, ba a cire, saboda ana so ka manta da shi kan kai da kanka. In an kira ka, ka manta kanka da kanka. Abu in ya wuce kanka ya kai ga iyayenka, kar ma ka san komai a kai. Saboda haka tarihi yana da matuƙar muhimmanci, shi yasa ɗaya ne daga cikin usulubi na Alƙur'ani ba da tarihi da kissan abin da ya faru a baya. Ƙoƙarin da za mu yi shine mu yi ƙoƙari mu san cewa duk abin da yake faruwa a duniya a yau mun sani.
Kuma zan yi kira ga, tunda muna tare da malamai, alhamdulillah, zan yi kira ga malamai a cikin hudubominmu na Juma'a da wa'azi da muke yi da darussa da muke yi, duk sanda aka zo kan wata gaba da take buƙatar ƙarin bayani na tarihi ko nuna yanda musulmai suke ko wani abu na al'ummar musulmai da aka ci gaba, a nuna mutane, saboda wallahi matasanmu suna buƙatar haka. Yanzu akwai matasan da zai iya maka bayani dalla-dalla akan dukkan ƙungiyar ƙwallon ƙafa da take Spain na La Liga, amma bai san cewa musulunci ya mulki Spain shekara 805 ba. Shekara 805 musulunci yana Spain. Daga Turawa sun samu wayewar kai ne saboda daular musulunci da musulmai suka kafa a Spain. Ba a san wannan ba. Saboda haka mu yi ƙoƙari mu san tarihin kanmu, mu san tarihin kanmu da kanmu, kuma malamai a rinka faɗakarwa, a rinka saka darussa akan abin da ya shafi tarihi, domin duk mutumin da bai san kansa ba, ba zai iya sanin me ya kamata yi ba. Bature yake cewa, "Whosoever closes his eyes to the past is blind to the present." Duk wanda ya rufe idonsa ga abin da ya faru a baya, to fa a yanzu haka da ake ciki shi makaho ne, saboda abin da ya faru a baya shi ne yake tafiyar da abin da yake faruwa a yanzu. Saboda haka dagewa da sanin ilimin tarihi da kuma malamanmu a rinka maganganu akan abubuwan da suka shafi tarihin musulunci da achievement da musulmai suka yi da abubuwa na ci gaba da musulmai suka kawo, zai ƙara ba mu damar sanin kanmu da kanmu da kuma sanin yadda za mu ɗauki ita wannan rayuwa da kuma ba da tamu gudunmawa. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah. Allah ya saka da alkhairi Dr. Abba Idris Adam dangane da waɗannan amsoshi da aka bayar. Hakika tarihi shine sanin baya, wanda da shi ake amfani a kwatanta yau don a gane me zai faru gobe. Kana da jiya, kana da yau, kana da gobe. Duk wanda bai san jiyansa ba, to gobansa akwai matsala. Yau ɗinsa akwai matsala, gobansa kuma tana cikin duhu. Allah ka datar da mu. Hakika yana da muhimmanci mu kula da ɓangarori da al'umma suke buƙata a karatuttukanmu. Ba ɓangaren fikihu kaɗai ya kamata mu dinga karatuttuka ba, wanda wannan yana daga cikin makasudin ire-iren wannan lakcocin. Addinin Musulunci ya yi wa rayuwa ne gaba ɗaya abin da Bature ke cewa holistic approach, ba ɓangaren da bai taɓa ba. To kowanne ɓangare na rayuwa ya kamata a dinga bashi muhimmanci. Kwanaki na yi magana nake cewa a wata muhadara cewa kullum mukan karanta Umdatul Ahkami, amma sai mu makanta Umdatul Iktisadi. To malam yana ba da tarihi, a hada kuma da Umdatul Tarihi. Yawa, in aka karanta fiqhu, aka karanta hadisi, aka karanta aqida, aka yi tafsiri, to kuma sai a hada da yaya za a rayu a samu halal, a kashe kuma ta halal, a tara ta hanya mai kyau, a kashe ta hanya mai kyau. Sannan kuma a san tarihi dan a san asali, wanda sanin asali masu magana suka ce shi ke sa kare ya ci alli. Allah ya saka da alkhairi. Hakika a wannan santa, wannan cibiya ta Bin Sa'id Islamic Center, a wacce take wannan gari namu mai albarka, tana miƙa godiya a madadin Board of Trustees ɗin wannan center da proprietor Professor Shatima Abdulkadir da kuma limamai na wannan masallaci da 'yan kwamiti. Muna miƙa godiya ga shi wanda ya gabatar mana da wannan muhadara, a ɗan uwa Dr. Abba Idris Adam, Provost na College of Education and Legal Studies da ke nan garin Nguru. Muna addu'a Allah ya saka masa da alkhairi. Allah ya ƙara albarka a rayuwarsa, ya ji kan mahaifa, kuma ya ƙara masa ilimi da fahimta da basira domin zazzago bayani. Haka kuma sauran malamai da suka samu halatta suka zo wannan muhadara, su ma muna musu godiya, musamman malaminmu a Sheikh Hamisu Ya'u takanas ta Kano, yana Kano ya taho don yayi ta'aliki. Allah ya saka da alkhairi. Kuma bai ƙaraso da wuri ba, daga tashar mota ta zarce sai nan, sai ya aika sauran kayan gida. Allah ya saka da alkhairi. Limamin wannan masallaci, dan uwa Malam Lukman Lawan, shi ma muna addu'a Allah ya saka masa da alkhairi, da sauran na'ibansa Malam Abdul Mumin da kuma Malam Labaran, dukkaninsu Allah ya saka musu da alkhairi. Kuma da kuka zo kuka halatta, muna addu'a Allah subhanahu wataala ya saka muku da alkhairi. Dukkanmu muna addu'a Allah subhanahu wataala ya sa mu yi tarayya a cikin ladan. Dan haka ne ya kamata mu tsaya. Subhanakallahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.